Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Don kuɗaɗen nan kaga abu ne da yake da dambarwa, tunda shi limamin canza kuɗaɗen kaga bayi na ma a kasa gaba ɗaya. A yan bayanai da na karanta su jiya a kan wani abubuwan da ke tafiya a kai shine ita gaba ɗaya ma ita babban bankin Najeriya. Kasa yanzu bincike ne tukuru wanda ya kai ga har jami'an 'yan sanda ma sun shiga na abin da ya shafi wancan kuɗi da aka samu a wancan asusu da ba mai ita, wanda ba ita wannan kuɗin ba ce kawai a kuɗaɗen ba.
Comrade, ta tabbata akwai wayannan kuɗaɗen kenan?
Ba triliyon 89.1 ba ne. Triliyon 117 ne ainihin kuɗin. A bincike da ya nuna akwai wani wanda ake ce da shi Adekola Odukoya. Wani masani ne kan tara kuɗaɗe na stamp duty wanda yake da takardun kasa guda biyu, shaidu na kasa guda biyu, wato dual citizenship kenan. Yana da na Ingila, yana da na nan Najeriya, wanda shine farko wadda suka soma a bincike kan abin da ya shafi kan wannan kuɗi da aka tara. Gudaji Kazaure shine farko wanda ya soma kiransa. To garin binciken da ake har kai ga an kai mishi hari, an harbe shi, wanda an masa jinya a nan ita a British Council da nan consulate ɗinsu, mazauninsu da ke nan Abuja, kafin yanzu ya koma Ingila don saboda irin bincike da yake akan wannan. Wayannan abubuwa da suka shafi sirri ne na binciken da ake yi kan ita wannan. To a ainihin kuɗaɗen da ya bayar da aka iso kai, an samu an zazzare kuɗaɗen daman triliyon 117 ne. To an zazzare kuɗaɗen ne har ya kai ga ya sauka zuwa triliyon 89.1, wanda kuma ya ce inda za a basu su yi bincike akwai wasu shashi kuma wanda yake da triliyon 41, wanda ake ganin gamayyan kuɗaɗen gaba ɗaya in an haɗa shi zai kai kusan triliyon 158, wanda duka wayannan binciken ba ba su dama ba a wancan lokaci, sai da suka sake dawowa suka shirya. To amma shi Adekola Odukoya, shi masani ne kan ita wannan harka na stamp duty. To shi baya nan a kasa yanzu, wanda suka ja ragama saboda barazanar rayuwarsa da aka yi. Na gaya maka cewa an kai hari har an same shi, an harbe shi, wanda Ingila ne ta yi masa jinya a nan, da ƙarshe an mai da shi Ingila. To bayan wannan bincike ta yi nisa ga su, wanda har yanzu jami'an 'yan sanda ma sun shiga ciki kan abubuwan da ke tafiya. Wannan kuɗi gaba ɗaya da aka ke ji an buga ta a duk girman Abuja gaba ɗaya, miliyan 1 ne aka ba da ita na irin ita wannan sabon kuɗin, kuma 1,500 biyar.
Naira miliyan 1.
Naira miliyan 1, wanda na gaya maka cikin hirarrakin mun ban manta ba shekarar da ta wuce na cewa ka duba kowace babban banki na 'yan kasuwa da ake da ita a nan Jos, wanda na sani na babban banki guda ɗaya 100,000 ne ma aka ba su su raba shi a kanta, wanda wa'innan bincike da ake yi na kan kuɗaɗe da aka samu a cikin wancan asusu ya kai ga kuɗaɗen da aka buga na wa'innan da ake kiransu sababbi ba su da yawa, don saboda lokacin da aka soma bincike ba a buga su ba. To da binciken ya yi nisa, kusan shi ya ga barazana yadda za a tattara shi, shi gwamnan babban bankin Najeriya, to sai aka dan buga ita wannan kuɗin, wanda kuma ba ta da yawa, ba mu san dai adadin ta ba. Kuma a bayanan da ya yi bayan ya fita daga wancan beli da aka bayar, ya ce an kashe biliyan 250 wurin buga wa'innan kuɗaɗe, amma ba su da yawa. A takaddamar da ke tafiya ita wannan babban bankin Najeriya a yau shine akwai wata wadda ɗaya daga cikin, ko zan ce babban mataimakiyar shi gwamnan babban bankin CBN, wanda ake kiranta Aisha.
Aisha Ahmad, na'am.
Abin da ke tafiya a yanzu kusan tun daga baya, don wasu bincike ya sake fitowa yadda aka sai da ita wannan Polaris Bank, wanda da yake Skye Bank. Abu ne wanda aka zo bincike ya nuna ya kamata a ce tunda ita wannan kamfani da take lura da duk abin da ya shafi su hannun jari da bankuna na 'yan kasuwa, wanda in sun gaza wurin bashi shiga da suka ci, ita ne za ta ƙwace, don ƙasar shashi ne na gwamnati, wato ICOM kenan.
Kwarai da gaske.
ANCOM, ya haƙuri, ANCOM. Ita ne ta karɓi wannan banki daga hannun Skye Bank lokacin da take da aka mai da ita Polaris. Daga Polaris kuma ma ba su iya biyan bashin ba, sai ta saye daga su hannunsu. Wanda ya kamata duk lokaci idan ita wannan hukuma na ANCOM ta saya abu, to kusan riba ake samu, ba kuma bayan haka ba. Nawa ne aka saya ita wannan banki, kuma nawa ne ita Aisha Ahmed ɗin ta sayar? Abin da ke tafiya kusan da ɗaurewa kai wadda na dinga karanta jiya kan abin da ya shafi ta wannan CBN ne. Kusan An yi amfani da sunan Emefiele, wanda kuma yanzu wadda suka yi amfani da shi wurin kusan lalata duk wasu al'amura da ya shafi na tafiyan tattalin arziki a ƙasar yanzu sun watsar da shi. An koma kuma an rungumi ita wannan Aisha Ahmed, wanda jiya yadda nake karanta yadda bayananta yake shine kusan ai ta jima tana addinin Kiristanci, saboda wasu 'yan take-take da kuma ganin da suke makusanta kusa da shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma yadda ake take-taken matsawa da shi Emefiele akan kujera, to kusan kamar ta dawo kuma yanzu tana sallah har ana kiranta Hajiya. Duka wa'innan abubuwa, abin da yasa nake son ka dawo kan mu dawo kan fahimta shine a kusan duk wanda kake gani ake faman dama da shi, za a dama ne yadda shi yake so. Kusan fuska ne da take da shi kamar na kowane ɗan siyasa a Najeriya. In ka ga a addinin da ya fi karkata, to inda zai fi samun nasara shine zai karkata a ko ina, don shi ba shi da addini sai dai inda zai yi nasara. To ita ma bata bambanta ba. Kusan duk abin da ya shafi shi Emefiele abu ne wadda yake daga cikin gida, wanda ita ma an binciko irin yadda aka yi aka sai da ita wannan banki na Polaris Bank, wadda ya kamata a ce ta kai tiriliyan 1 da biliyan 400 ma wata kamfani na wadda take sa jari ga bankuna a Ingila. Aka ki sayarwa, sai aka sayar ma wasu makusanta da shugaban kasa, wanda har an kira sunayensu, wanda aka sayar musu, kuma an sayar da bankin a biliyan 50, wadda kuma biliyan 500 bai kai ballanta ne a ce ko an yi kashe mu raba ne ciki. To an sayar da shi mafi kankancin kuɗi, wadda har babban lauya da ake da shi na Najeriya, Femi Falana, ya ce zai maka su a kotu idan ba a dawo an warware wannan ciniki da aka yi na sai da ita wannan banki ba, tunda ANCOM ai ita ce shashi mai ƙarfi na kuma gwamnatin tarayya wanda take sayan bankuna da wasu abubuwan da ya shafi hannun jari, wanda kan iya kawo matsala ko da layin sadarwa ne, kamfani na layin sadarwa ko bankuna hakan nan, takan iya shiga tsakani saboda kar al'umma su rasa kuɗaɗen su ko hannun jarin su. To ita ce aiki koko shine aikin ANCOM. To amma a yanzu wannan bincike da yake, kusan zan ce maka Emefiele baya kasan nan, yana jinya ne a Amurka, don inda suka tafi da ita ministan kuɗi na cewa za a tafi su
maganar karɓo bashi.
Ba karɓo bashi ba, za su tafi maganan abin da ya shafi mitin ne na tattalin arziki na duniya. To daga wurin kuma ya ce bashi da lafiya ya makale. To abin da ke tafiya a yanzu ma yana neman mafaka ne, ko Canada ko England ko Amurka, wanda zai iya samu da ya samu mafaka ba tare da an ingiza kiyan shi an dawo da shi ba. San saboda waɗanda suka yi amfani da shi yanzu ya so maganin karara. Dama a kowane lokaci abin da ke damun mu shine kusan lokacin da muke ɗaukar loma muke kaiwa cikin mu, ba mu tunanin a'a akwai shashi da ya kamata a ce akwai na ruwa, akwai shashin da ya kamata kuma ya zama na nazari. Yanzu ga irin abubuwan da ake, sai dai sunan shi ne ake kira, sunan waɗanda suka ba shi umarni yayi abubuwan da ba kyau ba a kiran sunayensu. Yau ga su su ake kira, kuma yanzu sun sake ɗaukan wata shafaffiya da mai wadda ake ganin har yanzu dai fadar shugaban kasa bai yi magana.
Bai yi magana ƙwarai da gaske.
Bai yi magana ko
domin an yi tunanin cewa ƙwarai idan mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya dawo zai ce wani abu game da wannan batu na kwamiti ma da shi Honorable Gudaji Kazaure yake ta magana kai, amma har yanzu babu wani batu da ya fito daga mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari. Abin da ya ƙara ɗaurewa 'yan Najeriya kai kenan, shin tare da tambaya ko kuma neman bahasin wai menene gaskiyar al'amarin da ke tafiya game da wannan bincike da ake yi a babban bankin Najeriya?
Bincike kan tana kai, don dama na gaya maka cewa ita hukumar DSS ce kaɗai take yi. To yanzu jami'an 'yan sanda ma sun shiga don sun baza komansu na bincike da ake yi. Kusan binciken da ake yi ne je tono allura ya tono wannan na magana ita wannan Polaris Bank.
ya tono garma
Wanda kuma kaga shi daga shashin shugaban kasa, da farko daman Garba Shehu ya fito ya karyata ita wannan kwamiti. Daga baya kuma aka ce kwamitin ingantacciya ce wanda take aikinta, wanda ya shafi akwai shi babban mai shari'a ko alkalin Najeriya gaba ɗaya, Ariwoola, da shi kuma shi shugaban DSS gaba ɗaya, da kuma sakataren ita wannan kwamiti shine Gudaji Kazaure, wanda shawarwarin da yake karɓa daga wurin Adekola Odukoya shine kusan abubuwan da yake bi da tsarin, tunda daga can ma har yanzu suna maganganu na yadda za a yi a binciko yaya abubuwan da ke tafe, don kusan daga shekara zuwa shekara yakan iya haɗa mishi ya mishi lissafin cewa ga irin kuɗin da aka samu wanda ya shiga cikin wannan asusu. To yanzu baza koman da aka yi da yadda muke gaya muku a yanzu shine shi wannan gwamnan babban banki baya Najeriya, kusan yana neman mafaka ne a waje saboda irin barazana da yake gani daga wurin su 'yan jarida da kuma wanda za su bincike masu kishin kasa, koko daga wurin Barazanan da yake fuskanta da wadda suka sa shi aiki da yanzu kuma suka juya mishi baya, suna son sake canza shi da wata wadda ake ganin za ta zo ta yi aiki. Kar ka manta fa, ita wannan Aisha Ahmad ba ta da wani masaniya koko ba abin da ta karanta ne ya shafi tattalin arziki ba. Kaga irin matsaloli da yawanci ake samu shine ɗaukan wanda ya iya gyaran kurji a kai shi wurin gyaran ido, ko kuwa ɗauki wanda ya iya yankan farce a kai shi wurin gyaran ƙwaƙwalwa. Kaga ai an samu dameji sosai ba kaɗan ba. Ita ba abin da ta karanta da ya shafi harkar maganan
tattalin arziki.
Tattalin arziki. Ita abin da ta yi aiki ma a kai a lokacin tsohuwar Diamond Bank shine abin da ya shafi haɗa takardu na record na retail, wanda a saye da sayarwa, koko abin da ya shafi hurɗa da kwastoma, da kuma nawa ake ganin cewa za ta ajiye record ɗin irin riba da aka samu da sauransu. Abin da aikin da ta yi kenan a can kafin aka janyo ta aka kawo ta ga shi wannan babban banki na Najeriya, da har ya kai ga yau ita ce wadda tafi kowa girma bayan shi Godswill Emefiele. To abubuwan da ke tafiya kusan abu ne wanda yake da ɗaurewan kai. Idan ba an rushe wa'yanda suke shugabanni a ita wannan babban bankin Najeriya ba a yau, to ba za a taɓa gane irin badakalan da aka yi ba. Kuma abin da zai fi ɗaure maka kai shine a kowane lokaci abin da ya shafi ta wannan harka ta kuɗaɗen kasa, wadda ya kamata suna rikewa wa'yanda ba abin da ya shafe su ne da siyasa.
Kwarai da gaske.
To amma kuma kaga a yau tukuru kusan gaba ɗaya sun manne da siyasa.
Sun manne da siyasa, yawanci 'yan siyasa su suka mamaye wa'annan abu. Duk kusan wa'anda suke riƙe da wa'annan madafun ikon zaka samu suna da hannu a cikin siyasa tsamo-tsamo.
To abubuwan da ya shafi maganan kuɗaɗe wadda da sayar da wasu kaddarori na gwamnati da kuma kaddarori da ya shafi wanda gwamnati ta siya daga hannun wasu 'yan kasuwa, da yadda aka yi badakala da kuɗaɗe, da kuma har ya kai ga ita wannan sabon kuɗi da aka buga wanda ba ta da yawa. Don kusan abin da ya shafi buga wannan kuɗi an tada magana ne bayan kwana 30, bayan kwana 56 na bincike da shi wannan kwamiti na Gudaji Kazaure ta soma. Shine aka soma maganan buga kuɗi. Ai an soma shi a magana a watan 10 ne. Bayan kuma a watan 7 ne ƙarshe aka soma, aka naɗa wannan kwamiti na wannan shekara da ta wuce kan cewa su yi bincike kan matsalar da ke tafiya, don kusan ba a gane me yake tafiya. Ita hatta jarida ma na yoshi wadda shugaban kasa ke karanta, wadda jarida ce wanda aka buga wani shi na shi kadai, amma abin da ke tafiya a kasan nan kusan an datse yadda zai iya gane me yake tafiya. Shi yasa aka naɗa su Gudaji Kazaure da shi Bichi, da kuma aka nemi ƙarfin madafun iko ɗaya daga cikin kafaɗu na gwamnati. Shi yasa aka sa shi babban alkalin Najeriya, Ariwoola. To duka wa'innan abubuwa da kake gani yanzu aka soma binciken, don wannan wata da aka shiga, wannan na wata na wannan sabon shekara, na wannan watan January nan. To kusan binciken da za a yi kenan zai koma karkata kan hankalin mutane, don abu ne da ya shafi bincike mai zurfi. Shin su wane ne suke sawa ma kowa yake bata sunayen shi? Don kuma kaga shi gwamnan babban banki ban ce zai sake dawowa ba, don yadda abubuwa take ta ba a furta ba ne kawai, amma ban ce zai dawo ba don ya fake da rashin lafiyar shi kuma yana kan neman mafaka a wasu wurare. Ita wannan kuma da aka dora ta, kaga rashin masani ko rashin sani kan abin da ya shafi harkan tattalin arziki, kuma a ce yau shi ke riƙe da kujeran babban bankin To kaga ai da matsala tukuru a ciki.
Najeriya.
To amma wannan wata da muka shiga dai za mu ci gaba da gani yadda ake fasa kwai, don a kusan zan ce maka an shi wannan kwamiti na Gudaji Kazaure ta samu ƙarfin gwiwa sosai, don saboda kusan abin ya dan so ya shiga siyasa dai. To amma an sake gargadar da shi saboda ana ganin tun da siyasa ya mazo kusa, akwai kuma wadda kun baka manta ba shekarar da ta wuce, satin da ta wuce kenan, na maka bayanin cewa akwai fa da yawa wadda suke ciki. Suna ne kawai na Emefiele, amma shi ya riƙe igiya da yawa, wanda na ce maka akwai malaman addini, akwai yan manya-manyan 'yan bankuna, shugabanni na bankunan kasuwa, 'yan kasuwa, akwai 'yan majalisu, akwai ministoci, akwai wa'anda suke 'yan wadda aka naɗa su 'yan advisors, akwai da yawa da wanda suke
akwai hannunsa a cikin wannan.
Akwai gwamnoni masu ci a yanzu, duka wa'innan da igiyoyi da aka kakkama wuyansu gaba ɗaya kan irin wa'innan abubuwa da aka yi, wanda dama na gaya maka cewa yawan kuɗin ya kai tiriliyon 117. To yanzu ya dawo tiriliyon 89.1. To kaga a cikin 'yan tiriliyoyin da suke kai sama da kai kusan 20, to kusan an yi kashe mu raba ne kafin
Kafin a duro wa'in kan
wa'innan bincike da ake yi yanzu shine zai daɗa nuna. To maganan canza kuɗi kuma yanzu za mu sa idanu mu gani, don kusan babu shi gaba ɗaya. A shi limamin canza kuɗin shi ya ƙara wuta, to ba mu san ko zai dawo ba ko akwai wasu sauyi da za a yi. Abu ne da ya mutu ma gaba ɗaya, don da gaya maka cewa limamin da yake jan ragama ba shi.
Ya cika rigar shi da iska za a ce kenan
ko. Ita wadda ake ganin za ta gaje shi, ita ma ta kama nata gararin, don abu ne da ya shafi umarni da ake karɓa, wanda yanzu na ga ba wadda ya fita mata koko matsaya koko girma a babban bankin Najeriya gaba ɗaya. Amma bincike da za a yi na shi wannan kwamiti na Gudaji Kazaure shine zai ruso.